أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. ‘Yan uwa mahajjata da sauran jama'ar musulmi, ina yi mana sallama irin na musulunci. Ina daɗa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wata mai albarka, lokaci mai albarka, wanda babu lokacin da ya kai shi a watanni masu albarka da aka ambata bayan watan Ramadana saboda saukar da Alƙur'ani da muhimmancin da ke cikinsa. To, wa'annan watanni ana girmama su, suna da ana ce musu ashhurul hurum, da Zulhijja har Muharram ko har zuwa can. To, yanzu abinda muke so dama, saboda lokaci da ya gabata, maganan da ake yanzu aikin hajji ne ake magana. Kuma alhamdulillah, wannan aiki na hajji ya zama farilla ga dukkan musulmi wanda Allah ya ba shi iko. To, don haka yanzu dai za mu samu ɗan taƙaitaccen bayani ga 'yan uwanmu wanda Allah ya hore wa bana za su yi aikin hajjin nan. To, su ɗan saurare mu su ji irin ɗan bayanin da za mu yi, kuma insha Allah muna tare da su a ko'ina. Kuma ko me za ka yi dai, idan kana da niyyar wannan aikin hajji na bana, ka yi karatu, ka je wajen malamai. Bayan ka samu malamai sun ma bayani, har yanzu ka koyi ƙoƙari ka kusanci alhazan da da sun taɓa yin hajji kuna tare da su, saboda ko da ka karanta shi, baka aikata shi a aikace ba, kai practical nashi ba. To, don haka yana buƙatar a ƙara fahimtar da kai. To, don haka ba tare da jinkiri ba, bayan godiyanmu ga Allah da kuma na yanayin da muka samu kanmu yanzu, kowa ya san halin da ake cikin da tsanani da wahala, ga zafin rana, ga tsananin rayuwa na abinci da abin da Allah, muna roƙonka albarkan wannan lokaci na hajji, Allah ka kawo mana sauƙi. Ubangiji Allah, ka ba mu damina mai albarka. Allah, wannan tsanani na rayuwa mu kuma ka yaye mana shi. Fitinu da kuma suka taso mana ga su nan daga nan daga can, Allah ka ɗauke su, ka ba mu zaman lafiya. Musamman ma da yake faruwa yanzu muna ji wurare har kusa kusa kusan mu nan ma su Kukawa da shauransu ba daɗi, kan can kuma yamman mu nan da yawa, kai ga Kano ma irin abin da yake cikinta. Da farko muna roƙon alhazanmu da Allah, ku ɗin nan duyufur Rahman ne, baƙin Allah ne, ku tsaya da gaske a yi addu'a, a nemi rahmar Allah, a nemi sauƙi. Allah da ce duk sanda bawansa ya shiga wani damuwa ya ɗaga hannu ya ce Allah, to Allah ya saurare shi. To, muna roƙonku ku taya mu addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Na roƙon kuma Allah ya kai alhazanmu lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah kuma ya sa da rai da lafiya, wanda ba su samu zuwa ba su je, wanda kuma Allah ya ba su zuwa, to Ubangiji Allah ya karɓi ajinsu. To, yanzu zan zo in shiga magana akan aikin gaba ɗayansa, saboda haka a taƙaice ne za mu yi bayani saboda ƙaramcin lokaci. To, kamar yadda muka ce tun fari, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Salli ala Muhammadin al-fatih al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. Aikin haji, kowane musulmi ya san ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar ne. An ce buniyal islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqami sala wa ita'i zakka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait liman istata'a ilayhi sabila. Yawa, wa'annan su ne arkanai guda biyar, rukunan hajji. An ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah wa iqamis sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadan wa hajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. To, duk bancan sun tabbata. Hajjin nan da za mu yi magana a kansa, ga wanda Allah ya ba shi iko. To, Wa'annan bayan Allah da muke tare da su duk sun samu dama, duk da tsananin da yake cikinsa, in Allah ya ce za ka je, za ka je. Don ba ƙaramin abu ba ne, daga miliyan 4 ya zo ya zama miliyan 8, amma Allah ya kire ka. To sai ka yi wa Allah godiya, wannan matsayi da ka samu ba ƙarami ba ne. To abin da za ka lura da shi, ka mai da hankali, ibada ne wanda babu irinsa. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjin da aka yi shi Allah ya yarda da shi, ya karɓe shi, sakamakonsa aljanna ne kawai. To ba wani aikin da ya samu irin wannan in banda shi da azumi su aka keɓe. To alhaji, ka yi niyya, ka shirya. To da farko duk sharuɗan da za mu yi magana a kansu sun samu gare ku ko yanzu. Amma hajjin nan fa ba za a yi shi a nan ba. Duk abin da kake ji da shi, in ka haji sai dai ka je ƙasar Makka. To idan Allah ya sa, Ubangiji ya sa duk sharuɗan nan da muke magana a kai na yanzu ko ya tabbata kun samu, kun kammala su. Dama ana so ga mutum musulmi aka ajewa, baligi mai hankali, mai lafiya ba mara lafiya ba, duk wanda da ke da iko, shi kenan sun cika. Sannan can inda za a je a yi kuma Makka, ba a yi sa a duk duniya ko ina sai a Makka. To wannan shine wurin. To amma da Allah ya sa an isa ƙasar Makka ɗin, da an isa lafiya, daga nan za mu tashi. In an tashi za a kai ka a sauke a Jidda ko kuma a wuce da ku Madina. Alhamdulillah, wannan shekara Allah ya taimake mu, mun yi nasara, an fara abin nan da wuri. Alhazanmu duk yanzu suna Madina, suna Makka ba. Sun tashi daga Madina, sun gama ziyara, sun tafi. Wanda za su tafi nan gaba su ma insha Allah nan gaba ɗin, har yanzu da shauran lokaci, ba a rufe Madina ba, za a wuce. To duk da haka mu ɗauka cewa in ka isa Jidda, duk sanda dai ka isa ko ina ne ma, ba ka isa ba dama ka shiga Makka ba tare da shirin ibada ba. Me shirin ibada? Akwai kayan sawa, namiji zai sa zani guda biyu, mayafi, da akwai na ɗaurawa da na yafawa. Amma mace za ta yi amfani da kayanta, da wando da riga da hijabi. Wayannan wurare da ba za ka ƙetare su ba, ba a yadda ka shiga Makka da kayan gida ba, sai da kayan ibada. Wuraren nan, mutumin da ya zo daga yamma, Afirka ta Yamma da shauransu, akwai wurinsa, daga gabar akwai wurinsa, daga kudu akwai wurinsa, daga arewa akwai wurinsa. Wuraren nan suna nan kamar biyar. Akwai Juhfa, akwai Zulhulaifa, akwai Yalamlamu, akwai Zata Irqin, akwai Karnu Manazili. To kowa da irin wurin da zai ɗauki miƙati. To amma mu mutanen Najeriya wurin zai zaya kamar biyu nan ne. In ma mu ɗauka a Juhfa nan Jidda, in ma kuma mu wuce Madina mu ɗauka a Madina, miƙatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi harami a wurin ya fi kowanne dacewa. Shi da kansa ya bar gida ya zo nan, tsakanin shi da gida nan masallacin nasa wajen kilomita 40 da wani abu. Ya zo ya yi shiri, sannan aka tafi Makka. To an samu miƙati, me za a yi? In an zo miƙati sai a lura. Abin da za a yi shine, in lokacin sallan farilla ne, a yi sallan farilla. In lokacin an yi farilla sai nafila za a yi raka'a biyu, raka'a biyu za a yi nafila. Raka'a biyu ɗin nan, bayan ka kammala ko sallan farilla, sai ka ɗauri niyya. To amma ana so ka san cewa hajin kansa ya kasu kashi uku. A nan yanzu wanne za ka ɗauka, wanne za ka yi? Akwai hajjin da ake ce masa kaɗaitacce, ifrad. Akwai hajjin da ake ce masa tamattu'i, wanda za a yi niyan umra, in an yi sannan a je a yi, in an gama a zo a yi niyan hajji. Akwai wanda ake ce masa ƙiran, za a haɗa niyya da hajji da umra. To duk wanda aka ɗauka daidai ne. Shi su biyun nan, da hajji ifrad da ƙiran, Idan mutum ya ɗauki niyansu ya je ya yi ɗawafin ya sa'ayin, ba zai cire haramin ya aje a gida ba. Amma tamattu'i idan da aka je duk aka yi ɗawafi aka gama da sa'ayi, sai a cire aje, an zama mazaunin garin Makka, namiji ko mace. Za su jira sai ranar 8 ga wata za a fita, za a je a yi shauran ayyuka. To alhamdulillah, yanzu mun fahimci wurin da za mu ɗauki haraminmu a miƙati. In Allah ya sa kamar yadda muka ce mun dace da Madina, shikenan mun dace. To daga nan ana so ladabin abin ka yanke farce, ka gyara hamatarka da ƙarƙashin cibiyarka. Wannan ana son haka, in bai samu ba komai. Wanka irin na ibada da ka saba yi da niyya, amma wankan ɗaukar harami, ka zo ka yi alwala ka gama, sai ka zo ka yi nafila. To bayan ka gama nafilan sai ka yi niyya a cikin abu ukun nan da muka faɗa. Na hajji za ka yi, na kuma ƙiran ko tamattu, to ga yadda dai za ka yi niyya. Aka ce bismillahi Allahumma inni nawaitu alhajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala azza wa jalla, rabbi yassirhu li wa taqabbalhu minni. A'a, in larabcin ya yi ma wuya, ya Allah na ɗauri niyan aikin hajji farilla, Allah ka sauƙaƙa mini aikin sa ka bani ladansa. Sai ka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Aƙalla ka yi sau uku. Daga nan shikenan za a kira ce to bismillah, hau mota kama hanya. Kuna tafiya kuna yin kun gaji ku huta. To wannan kayi niyan aikin hajji kenan, wanda in ka je Makka shi ma za mu ga yadda faɗa. Akwai niyyar da za ka yi in ba na hajjin ba ne, tamattu'i za ka yi. Idan ka je ka gama tsawafi da sa'ayi, za ka cire kaya ka aje, ka zama mazaunin Makka kamar yadda faɗa da fari. Ko kuma za ka haɗa hajji da umran. Idan hajji da umra za ka haɗa, ka ce Allahumma inni nawaitu hajji wal umra, na yi niyan hajji da umra, Allah sauƙaƙe mini aikin shi ka bani lada. Sai ka yi kamar yadda muka shiga yi labbaika ɗin. A'a, tamattu'i ne wanda idan ka yi za ka sai ka gama, daga baya ka zo ka yi shauran. Za ka ce ya Allah na yi niyan umra, Allah ka sauƙaƙa mini aikin su ka bani lada. Ko a zuciyanka ƙaddara ya yi, sai ka fara labbaika. To wa'annan dole ka zaɓi ɗaya. Amma wa'annan biyu da ka ɗauka, ɗaya daga cikinsu hajjin in ka yi, idan ka gama baka da wani abu a kanka. Akwai guda biyun nan, in ka yi tamattu'i ko ka yi kirani, idan an gama akwai wani nauyi a kanka, akwai hadaya wanda yana buƙatar bayani nan gaba. Ka kusanci malamai ko tsoffin alhazai za su yi ma bayani. Sannan alhamdulillah aka gama wa'annan, mun san yadda hajjin ya kasu kashi uku ne. To menene farillansa wanda idan babu ɗaya hajjin ba zai yi ba? Kowannensu ba guda huɗu ne. A cikinsu akwai niyya, akwai ɗawafi, akwai sa'ayi shine Safa da Marwa, akwai tsayuwan Arfa. Wa'annan guda huɗu ga alhaji dole ne, in babu ɗaya babu haji. To duk ya bayanin su insha Allah an fahimci dai farillansa. Yana da wajibai da yawa. Shauran sha'anin ibada, in an ce farilla aka ce wajibi, duk abu ɗaya ne, amma a haji ne ake da bambanci. In dai an ce farilla a haji, to in babu a huɗun nan ne, in ba ɗaya babu haji. Amma idan aka rasa wajibi, akwai wani hukunci da zai sa mutum haji ba zai ɓaci ba. Kamar yanzu ɗaukan harami a miƙati wajibi ne, idan baka samu ka ɗau ba, to lalle akwai abin da zai same ka bayan ka gama hajji, akwai abin da za ka yi. To taƙaice kenan, sai mun to mu ce yanzu alhamdulillah mun gama komi, mun ɗauki harami, mun tafi, mun je mun iso Makka. To da muka iso Makka za a sauke mu masaukai. Alhamdulillahi muna wa Allah godiya da hukumar mu, musamman mu Shugabanmu, shugabanmu da ma'aikatan da ya sa da malaman da ya sa suna tsaye-tsayin daka an samu wuri mai kyau, masauki kusa da harami. Sannan kuma alhamdulillah an shirya ma alhazai abinci da komai da komai su uku za a ba su. Bayan sa in kun ci abinci kun huta, sai kun shiri, bismillah, sai tafiya harami. To haram ɗin nan shine wani babban masallaci a tsakiyar garin Makka. Sanda Allah ya sa kuka iso, yana da ƙofofi masu yawa. Ƙofofin nan nasa sun kai kaman 70 da wani abu, amma ba lalle ba ne. Son samu ne musabi ka shiga ta Babu Salam, idan bai yiwu ba kowane ƙofa ka shiga daidai ne. To da ka isa za ku shiga wannan masallaci mai alfarma. Da ka hangi masallacin sai kai kabbara Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai kai wa Allah godiya, gashi Allah ya gwada maka Ka'aba, ɗaki mai alfarma. Daga nan idan ka shiga, ayyuka da za a yi a cikin haramin, a cikin masallacin suna nan masu ɗan yawa. Wayannan duk a ciki za a yi su. Shi Ka'aban yana cikin masallacin, sannan a nan ake ɗawafi, kuma yana da dungu huɗu. Akwai dungun da ake ce ma rukunul hajar al-aswadi, wanda ta nan za a fara ɗawafi. Akwai rukunul yaman, rukunul iraqi, rukunul shami. To idan an zo wajen fara ɗawafin, daga rukunul yamani za a fara, annan rukunul hajar al-aswadi nan za a fara. Sannan makama Ibrahim da ake magana shi ma a cikin masallacin yake. Bayan makama Ibrahim har yanzu akwai biru Zamzam, tana cikin masallacin. Sannan Safa da Marwa ma tana cikin masallacin. Shauran wurare ne suke wajen masallaci, wanda sai ran 8 ga wata za a je. Abin da yake waje akwai Mina, akwai Muzdalifa, akwai Arfa. Amma yanzu abin da yake cikin haramin shi wancan nan gaba za mu yi bayaninsa. Da an shigo haramin, an yi wa'annan kabbarorin, an je rukunin nan, ana so in sun samu ne ka yi kissing ɗinsa, ka je ka sumbaci wannan rukunin hajar al-aswadi ɗin sanda ka yi niyya. A niyan naka irin niyan abin da za ka yi ne. In niyan hajji ne, Allah na ɗauri niyan ɗawafi na yi hajji. Wannan ɗawafi da ya dama sunansa ɗawaful ƙudumi ne, amma duk da ka shi kai wannan niyyar, a'a, kana niyan na hajji ne ko na umra ne ko duk sai ka yi. Sai ka je ka sumbaci wannan dutsen, ka yi kabbar Allahu akbar. Amma da jama'a ta yawa zai yi, sai ka je ka sa hannunka na dama ka taɓa, sai ka sa a bakin ka yi kabbara. Idan ba zai ba, sai ka tsaya ka kai alama ishara, kai Allahu akbar, shikenan. In ya gagara ma, in ka zo ka yi kabbara ka wuce. To sai kewaye ɗakin Ka'aba, ɗawafi. To malamai a cikin ɗawafi ba a ƙayyade sai kaza ba,